A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa da tsadar rayuwa, lamarin da ya sa ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar yin zanga-zangar neman hukumomi su ɗauki matakan sauƙaƙe rayuwa. Mawuyacin halin da ake ciki a Najeriya ya sa mutane a wasu wuraren tare motocin abinci tare da yin warwaso. A garin Dikwa na jihar Borno, wasu mutane sun yi barazanar shiga ƙungiyar Boko Haram saboda yunwa. Muna ɗauke da rahoton. Sannan yayin da ƙungiyar ECOWAS ta sanar da ɗage wasu daga cikin takunkuman da ta sanya wa Nijar, mun leƙa Maraɗi don jin yadda mutane suka ji da wannan mataki. Sannan mun ji ta bakin masana a game da makomar tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yayin da ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa a Najeriya, alƙaluman hukumar ƙididdiga sun nuna hauhawar farashin kayan masarufi a kasuwannin ƙasar ya haura da kashi 29 cikin 100 na ma'aunin tashin farashi. Halin matsatsi da ake ciki ya sa ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar suka kira wata zanga-zangar kwana 2 a faɗin ƙasar. Suna masu cewa gwamnati ta gaza aiwatar da manufofin da za su rage wa mutane raɗaɗin janye tallafin mai da kuma ƙyale kuɗin ƙasar naira ta nema wa kanta daraja. Wasu bidiyoyi da suka riƙa yawo a shafukan sada zumunta a farkon mako sun nuna yadda mutane da ke zanga-zangar tsadar rayuwa a wasu wurare suka riƙa fasa rumbunan abinci tare da tare motocin dakon abinci suna warwaso. Abin da ke nuna irin halin da ake ciki a ƙasar. Bari mu leƙa Abuja, inda wakilinmu Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoto daga wajen zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago.
Shekara da shekaru ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na gudanar da zanga-zanga akan abin da ya shafi ma'aikata. A wasu lokutan sukan gudanar da wannan zanga-zanga ne kan abin da ya shafi tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa. Sun gudanar da wannan zanga-zanga ne kan abin da ya shafi abin da suka alakanta da yunwa, wanda suka ce hauhawar farashin kayayyaki na ƙara tsananta a faɗin ƙasar. Ma'aikata da dama sun fito domin wannan zanga-zanga wacce aka gudanar da ita a wasu jihohin ƙasar kamar Legas da Kano da sauransu. A nan Abuja, wasu daga cikin ma'aikata da suka shiga zanga-zangar sun shaidawa Muryar Amurka cewa dole ce ta sa su shiga bisa la'akari da farashin kaya a kasuwanni.
Yanda suke gani kamar ma'aikatan lafiya suna samun kuɗi, ba wani kuɗin da muke samu fiye da albashinmu. Kamar yanzu nan ina magana da kai nan, ni ina level 14 ne, amma salary ɗina bai kai 300,000 ba. Da irin wannan mawuyacin halin da muke ciki.
Dole ne mu sa hannu mu haɗa kanmu mu yi wannan zanga-zangan. To kuma tsananin rayuwa a yanzu haka ya wuce abin da ake tunani. In ka ga rayuwar mutane yanzu, wani sai kai musu kuka. Tsadan rayuwa, tsadan abinci, wani kuɗin ma kana da shi sai ka je kasuwa sai ka ga cewa ai kuɗin da ka riƙe ma bai isa ka saya abin da ya kamata ka saya ba.
Masu sharhi a ƙasar na ganin zanga-zanga da ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya ke yi ba ta wani tasirin da ake buƙata. To amma shugabannin ƙungiyoyin NLC sun sha alwashin ɗaukar mataki na gaba idan gwamnati ba ta yi wani abu kan batun matsin tattalin arziki ba.
Wannan somatabi ne muka ce bari mu ɗan tattaba mu kwankwasa su san fa muna zaune muna shirye. In muka gama wannan gangamin yau, mun dan ba da kwanakin abu su ba, za mu sake zauna a kungiyance mu sake tunanin menene abin da ya kamata mu yi. Mun tabbata gwamnatin Najeriya ba za ta yarda mu kai ga wannan lokaci.
Muna da tunani da yaƙini idan mai yiwa shi mai girma shugaban ƙasa ba a sanar masa halin da ƙasar nan take ciki da kuma halin da al'umma suka tsinci kai a gaskiyance, to wannan zanga-zanga za ta ankarar da shi da kuma sauran shugabanni su yi abin da ya kamata a ce sun yi.
Gwamnatin Najeriya da ma majalisun dokokin ƙasar na ci gaba da yi wa 'yan ƙasar alƙawuran kawo hanyoyin rage raɗaɗin yanayin matsin rayuwa. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
Madalla Alhassan.
To wasu dai na ganin cewa mawuyacin halin da ake ciki a Najeriya yana da nasaba da manufofin Asusun Lamuni na IMF da Bankin Duniya da Najeriya ke amfani da su. Shin ko yaya masana ke ganin haka? Tambayar da muka yi wa Dr. Faruk Bibi Faruk kenan, malami a Jami'ar Abuja.
An sa Najeriya a cikin wato tsarin ƙasashen da sai dai a mori arzikinsu a kwasa, ba su samu damar gina nasu wato ma'adinan da masana'antu ba. To da aka yi IMF da World Bank 1945, wanda ake cewa Bretton Woods institutions kenan. An gina su don a tabbatar da irin tsarin cinikayya IMF da tsarin cinikayya na duniya da zai tabbata akan cewa ƙasashe za su iya ci gaba da cinikayya ba tare da an shiga matsalar da aka shiga 1933 zuwa 39 da aka yaƙin duniya na biyu ba, da ƙasashe suna rasa kuɗin da za su iya wato cinikayya tsakaninsu. Abin da ya sa aka kawo IMF kenan. To idan aka sa kuɗi a tsakiya, an san cewa duk ƙasar da ka kalla, kuɗin da suke nasu a ajiye shine zai iya tabbatar da irin kasuwancin da za ka yi da su. To shi yasa ake da reserve, kowace ƙasa ta yi nata reserve ɗin. So in ka kalli reserve ɗin ƙasa, za ka iya auna ƙarfinta, za ka iya auna ƙarfin kuɗinta, za ka iya auna irin cinikayyar da za ka iya wato ɗaukan kasada ka yi da ita. Za ka ga za ta iya biyan kuɗi a cikin wata 6 na irin abin da take siyowa. To idan ta shiga matsala, sai aka sa IMF ya taimaka, ya bata ko bashi ko wasu 'yan taimakon da zai zama na cewa tana da dai ƙarfin da za ta ci gaba da cinikayya. Shi ko Bankin Duniya an gina shi ne, an kawo shi ne saboda ƙasashen da aka yi yaƙi da su a lokacin, musamman na Turai da suka shiga matsalar wahala saboda wahalar yaƙi da ya rugurugu da su, a gina su su dawo su ci gaba da wato tafiyar da kansu da tattalin arzikinsu. To wurin 1955 zuwa shida, wannan ƙasashen sun riga sun dawo, tattalin arzikinsu ya yi ƙarfi. To a maimakon a ci gaba da gina wasu ƙasashen da ba su yaƙi ba, wasu ƙasashen da a lokacin suna ƙarƙashin mulkin mallaka, sai aka juya wato alƙiblar wannan ƙungiyoyi na IMF da World Bank. Sai ya zama na cewa wannan tattalin arzikin na Turai da suka ɗago da shi da wanda yake nan a Amurka da yake ƙarfi, a nemi wa'annan ƙasashen su ci gaba da tsarin da aka yi tun daga bauta, a tabbata suna kawo ma'adinai da wato ma'adinai da za su iya ci gaba da kaiwa ƙasashen, manyan ƙasashen nan ana sarrafa su. To har yanzu babu wani abu da IMF ta yi tun daga wannan lokacin akan ƙananan ƙasashen da suka nemi taimako ko World Bank da bai ɗaura su akan wannan turbar ba. Wato shawarwarin da duk suke bayarwa na cewa ku rage ƙarfin kuɗinku don a iya karɓan, a iya kwasan kayan arzikinku ne, ku buɗe ƙasar ku don ku shigo da komai. Wannan dalili shine don in an sarrafa kaya a kawo muku, ko kuna so ko ba kwa so. Saka ku dama da Bature ya zo ya kafa mulkin mallakan shi, dama akan wannan guda wato ginshiƙi biyu ne: ya kwashi masana'antu, ya kwashi kayan arzikinku da ma'adinanku, in ya kai ƙasarsa kuma ya sarrafa su, ku kuma ku zama kasuwarsa na idan ya gama sarrafa zai samu kuma ya samu kasuwar sayarwa. To duk shawarwarin da IMF take ba ƙasashen da suke yanzu, duk shawarwarin da World Bank suke bayarwa, sake ɗabbaka wannan tsarin suke yi. Ba su taɓa dawowa sun ce muku a'a, masana'antunku muna son mu gina muku su. Alal misali, IMF za ta iya ɗaukan bashi na dala miliyan 800 ta ce ta ba da shi don idan wato tallafin mai an ɗauke shi, a iya rarraba mutane don su sayi gyaɗa da ƙosai da Indomie. Amma ba ta taɓa iya tunanin ta ɗauki ko da dala miliyan 200 ne ta ce ta ɗauki matatan mai guda ɗaya. Wannan ta sa wannan kuɗin, ta kawo masu gyaran a gyara, don idan aka tace wannan man ba sai an zo ana wannan tallafin ba, saboda muna da man da za a iya. To kaga akwai ƙeta a wannan, akwai tunani da kuma su kuma shugabanninmu akwai lusarancin da kawai su ana ce musu su yi ne za su yi. Ba su taɓa zuwa sun ce, alal misali, mutanen da suke karɓan albashi da kuma mutanen da suke samu na kasuwanci, samun su bai kai ƙarfin da za a iya cire musu wato dala ta yawo yadda ta ci ƙarfin ƙasarsu ba. A dala ba sa samun wani abin kirki. Ko ɗazun nan ina wani bayani, Afirka ta Kudu kawai a nan idan ka kalla, wanda yake karɓan ƙarancin albashi a Afirka ta Kudu, in ka lissafa shi in a naira ne, wurin 560,000 yake karɓa a wata.
To saboda haka an kai mai yanzu lita ɗaya Afirka ta Kudu a naira ya zama 1,700. To amma wanda yake karɓan ƙaramin albashi a Najeriya 30,000 yake karɓa. To ka lissafa mai karɓan 30,000 da mai karɓan 560,000. Idan wannan an ce masa 1,600 yake sayan mai, kai kuma a 30,000 an ce maka 800, 700, 680 kake sayan mai, ai an ka kalla ka san ba a yi wa wanda yake Najeriya adalci ba. To amma sai a rinka kawo a nana ce ai a wata ƙasar ma su man su ya fi tsada, ai sun fi ku shan wahala, amma ba a lissafa a ga su ƙarfin da kuɗin su yake da shi. In aka fassara shi a dala, in aka da shi naira, sun fi mu samun kuɗi.
A jihar Borno a Najeriya, halin matsin rayuwa ya sa mazauna garin Dikwa yin zanga-zanga, inda ɗaruruwan mutane suka fito da nufin shiga daji don cin duk irin ganyen da suka ci karo da shi. Kazalika mutanen garin sun ce yunwa na barazanar ingiza wasunsu shiga ƙungiyar Boko Haram. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton daga Maiduguri.
Ganin yadda matsalar yunwa ke ci gaba da ta'azzara a faɗin ƙasa Najeriya, mazauna ƙaramar hukumar Dikwa da ke jihar Borno a Najeriya sun gudanar da zanga-zanga, har ma suka yi ikirarin faɗawa harkar ta'addanci saboda matsalar yunwa da ake fama da shi. Wasu mazauna birnin na Maiduguri sun bayyana ra'ayoyinsu a game da masu tunanin yunwa za ta iya sa mutane su shiga harkar ta'addanci.
Gaskiya muna shan wahala, amma duk da muna shan wahala mu ƙara juriya, mu jajirce. Abin da nake so, addu'an nan shi za mu ci gaba da yi ba, amma mu ce wai za mu koma ta'addanci, wannan duk ba hujja ba ne.
Eh, gaskiya muna cikin wani tsaka mai wuya, don gaskiya yunwa ya riga ya shigo mu, kuma yanayin gwamnati din in bata tashi ta tsaya ba, don talakawa yanzu suna cikin gunpowder. Duk time da suka yi triggering ya tashi, wallahi gwamnati bata isa ta tsayar da wannan abu ba. Amma yanzu tunda gwamnati ta riga ta gane yanzu har an fara maganan mutane za su koma ta'addanci, sai ta yi maza maza ta kawo tallafi yadda za ta tallafa ta shawo kan mutane a samu kwanciyar hankali a cikin mutanen Borno. In ba haka ba, gaba ɗaya Najeriya ta ɗauka, wallahi ba wanda ya sai cire talaka Najeriya yanzu wahalan da ake ciki. Wannan abin da ya fi ta'addanci ma wani zai yi, tunda yanzu ma wasu ma baka gani zaka ga suna tafiya a street, za su ɗauki biredi su gudu saboda yunwa. Ka kama shi ka ce abin da tun jiya bai ci abinci ba, wani ya ce ma kwana 2 ba hura wuta a gidan shi ba, me kake ga mutum ba zai yi ba? Kai ma ba zai ɗauke ya cinye ba? Har ga Allah, talakawa in suka tashi wani abu to ba mai iya rikewa fa. So Allah dai ya rufa mana asiri, amma gwamnati sai ta tashi ta yi wani abu guda ɗaya.
A jihar Borno dai an shafe sama da shekaru 10 ana fama da rikicin Boko Haram, wanda a yanzu aka samu sauƙin al'amarin. To kowane irin mataki ya kamata a ɗauka don ganin cewa ba a sake komawa rikicin na Boko Haram ba?
Me gwamnati za ta iya yi a yanzu shine gwamnati ta ba wa mutane kariya su je su nome abin da su ci. Yanzu kasuwan Dikwa inda aka yi zanga-zanga ɗinnan, da idan ka je ka ga tarin motoci, manyan motoci, sai ka yi mamaki ko kasan nan akwai masu iya cin wayannan abincin gaba ɗaya. Yanzu kasuwan in ka je bai wuce ka ga mutum biyu uku ba. To mutane da sun saba su ciyar da ma al'umma na kasan gaba ɗaya, yanzu ba su ko sun je kasuwa baka isa ka ga mutum 10 ba, ya za su yi su rayu? Gwamnati dole su dage su mai da hankali su sa mutane da dole su koma kasuwannin nan. Duk abun da za a yi wa talaka zai yi haƙuri, amma in abun ya shafi ci da sha, to gaskiya talaka fa ba zai haƙura ba. A ba wa mutane tallafi a transportation, a gurin siyan mai, a gurin siyan taki. Wa'annan aka sauwaƙa wa mutane, mutane za su nome abin da za su ci. Kasuwanni za a samu abinci isasshe a siya a siyar. To in ba wa'annan aka yi ba, musamman aka wuce damunan nan ba a dage an yi wani abu ba, wallahi to shekara mai zuwa abin da zai faru kawai sai dai mu ci Allah ya rufa asiri.
Husaina Muhammad, taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
To madalla, da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To wannan dai ba shi ne karo na farko da ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya ke yin zanga-zanga da nufin nema wa ma'aikata da sauran 'yan ƙasa sauƙin rayuwa ba. Sai dai a lokuta da dama haƙarsu ba ta cimma ruwa. Shin ko wannan zanga-zanga da suka gudanar a sassan ƙasar za ta kawo sauyin da ake son gani? Tambayar da muka sake yi wa Dr. Bibi Faruk kenan, malami a Jami'ar Abuja.
To a irin wannan tafiyar, su ƙungiyoyin ƙwadago su ne suke ɗaukan mataki na biyu na jan daga tsakanin gwamnati da mutane da masu shi da marasa shi. Idan suka gaza haɗa kan mutane a sa gwamnati ta canza ra'ayinta, ta canza alƙiblarta don jama'a, to su ma za su faɗa a cikin wanda ake kallo, wato suna cikin wanda ba za a kuma saurare su ba, ba za a ɗau ra'ayinsu ba, kuma kowa zai fito kamar yadda na gaya ma abin da yake so. An taɓa irin wannan abubuwan a wasu ƙasashe inda wato kar a yi tunanin cewa a'a, kai kana ƙungiyar ƙwadago ko kai kana jam'iyyar adawa ko kai irinmu ne, kana faɗa kullum ko an tsane ka ko ba tsane ka. Ai don wannan yanayin na ƙarshe ya zo na anarchism, in aka kalli hular kama dalili ce da yasa za a iya barar da kai a maka abin da aka. In aka kalli kalan motar kama, wani zai iya wucewa da farar mota, kai in ka zo da ja sai a ce ai saboda kawai motar ka ja ce. In aka kalli tayan motar kama, in aka kalli irin motar ka, lambar motar ka, za a ce dan lambar Abuja ce da kai ka shiga matsala. Saka duk abin da NLC suke yanzu taku ne na idan sun iya samun nasara, gwamnati ta canza an gyara, to zai zama ya zama sun abin. To amma a yanda NLC take daga shekara 30 da ta wuce, shi ma wannan rashawar da na gaya ma an tabbatar da ita, an canza al'umma ta zama ba ƙaunar ƙasa ake ba, ƙaunar kowa ya samu kuɗi ake yi, suna ciki dumu-dumu. Tun daga lokacin da aka gama su Hassan Sununu, aka fara Pascal Bafyau da su Oshiomhole da sauransu, kowa ya san kasuwancin samun abun duniya ake a wurin, ba tsayawa ake ana bin hakkin ma'aikata ba, wanda su dama ba ma hakkin duk talaka suke bi ba, amma hakkin ma'aikata. Idan ma'aikaci ya ji daɗi, to daɗin da yake ji yana wato bazuwa ya samu ragowar talakawa. To yanzu an san cewa kowa ya zo a lokacin a wato kawai gwamnati zai san yadda zai a rinka dabarun zama da gwamnati. A ƙarshe za a ga ya fita da fitar shi, har ma ya zo ya shiga siyasa, ya zama kuma shi ma yana cikin manyan-manyan wanda suke kare gwamnati ta ci gaba da abin da ake yi wa ma'aikatan da ake cin zalinsu, ake uzura musu. To wannan shi ya riga ya zama haka. Saka in ka ga NLC a Najeriya, ta wannan fuskar za ka kalle ta.
Madalla. Bayan wata da watanni da sanya wa Nijar takunkumi saboda juyin mulkin da sojoji suka yi, ƙungiyar ECOWAS ta sanar da ɗage wasu daga cikin takunkuman bayan koke-koke da aka yi ta yi. A ƙarshen wani taron gaggawa da ƙungiyar ta yi a Abuja, shugaban hukumar ta ECOWAS Umar Aliyu Taure ya yi ƙarin bayani a game da takunkumin da aka ɗage wa Nijar ɗin.
This decision is based on humanitarian
Wannan shawarar ta samo asali ne daga la'akari da jin ƙan jama'a, musamman yadda muke kusa da watan azumi da kuma shirye-shiryen da muke na watan Ramadan.
Holy month of Ramadan. The authority calls for the
Hukumar ta yi kira da a gaggauta sakin Muhammad Bazoum, tsohon shugaban jamhuriyar Nijar.
President of the Republic of Niger. A closure of land
Za a ɗage rufe iyakokin ƙasa da na sararin samaniya tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar.
No-fly zone of all commercial flights.
Za a ɗage dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci zuwa ko kuma daga Nijar.
Suspension of all commercial and financial
Za a ɗage duk wata dakatarwar hulɗar kasuwanci da hada-hada kuɗi tsakanin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da Nijar.
To bayan sanarwar ɗage takunkumin na ECOWAS, mutane a Nijar sun yi ta murna inda suke fatan kuncin da suka shiga dalilin takunkumin zai zo ƙarshe. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton a game da abin da wasu ke cewa a Maraɗi da ke da iyaka da Najeriya.
Kimanin dai watanni 7 'yan ƙasar Nijar suka kwashe suna fama da waɗannan takunkuman na karya tattalin arziki Da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023. Daga cikin ɓangarorin da ɗage takunkuman ya shafa sun haɗa da na wutar lantarki da buɗe iyakoki na sama da ƙasa tsakanin ƙasashen na ECOWAS da jamhuriyar Nijar, da dawo da alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashen na ECOWAS da jamhuriyar Nijar, da mayarwa Nijar ƙaddarorinta da ƙungiyar ta dakatar da dai sauransu. Yankin Maraɗi na ɗaya daga cikin yankunan Nijar da ke iyaka da tarayyar Najeriya, wacce kuma ke ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. To ko yaya al'ummar yankin Maraɗin ta ji da labarin ɗage waɗannan takunkuman?
Takura da ake mu ga da tunda aka ce an ɗage, abin ya ɗan samu sauƙi, amma mutane sani hanzu kewaye ake. Ɗan Najeriya ma yan shigo kewaye ke shigo Nijar.
Daga cikin kashi 100 muna da 70 masu yin takardu, amma lokacin da takunkumin yake, gaskiya ba su da halin su je su buga stamp, su je Nijar a buga musu, Najeriya a buga musu, su shiga cikin daɗi.
To koya al'amarin yake a ɓangaren farashin cimaka a yankin na Maraɗi bayan sanarwar ɗage waɗannan takunkuman?
To saboda Allah, wannan cire takunkumi da aka yi na 'yan kwanaki bai kawo canji ba. An dai faɗi a takardace an ce an cire mu takunkumi, mun ji daɗi, amma dangane da abubuwan da ke shigowa wanda ake saida, babu wani abu wanda ya canza, yana nan bisa kan kuɗin shi da ake saida shi, tunda har yanzu mu dai ba mu zo saye ba ko masayi ya zo a ce ga wani abun da ya rage na kayan nan, da dai ake haka aka saba.
Kawo yanzu dai al'umura na gudana ne kadaran kadahan tsakanin wasu iyakokin na ƙasashen biyu, musamman ma a fannin zirga-zirga.
Motoci na ɗauka abinci daga nan su kai, saboda mutanenmu sun yi aya, sun yi wake, wanda shine ake ɗauka ana kai Najeriya. Kuma daga can ana ɗauko masara, ana ɗauko dankali, ana ɗauko duk wasu abubuwa na sarrafawa wanda muke amfani da su. Kuma ka gani kenan, daga kowane ɓangare ana murna, ana jin daɗin haka, kuma insha Allah komai zai yi sauƙi.
Yanzu dai babbar ayar tambaya a nan ita ce tasirin da ɗage waɗannan takunkuman zai yi, musamman ma idan aka yi la'akari da matsayin da jamhuriyar Nijar ta ɗauka a ƙarshen watan Janairu tare da sauran ƙawayenta na ƙungiyar AES, wato Burkina Faso da Mali, waɗanda suka bayyana ficewarsu daga ƙungiyar ta ECOWAS. Ko da yake taron ƙungiyar na baya-bayan nan ya sake sa kira ga waɗannan ƙasashen na ganin sun dawo cikin ƙungiyar. Yusufu Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Shin ko yaya ɗage takunkumin zai shafi sanarwar da Nijar ta yi na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS? Kuma shin mecece makomar shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka hamɓarar kuma suke tsare da shi? Yusuf Abdullahi ya tattauna da Dr. Sani Yahaya Janjuna, wani mai sharhi a Yamai.
Akwai tasiri da dama, don saboda gaskiya takunkumin nan ya sa 'yan Nijar cikin matsaci, cikin halin ƙaƙanikai. Ko da yake abin yanka biyu ne, kama waɗanda suka ƙaƙashi Nijar lalle ta ci wahala, amma su ma sun shiga jikinsu babu daɗi. Munan wurin abubuwan da muke ganin cewa abin da ya sa na harkokin tattalin arziki na yau da gobe, idan ka ɗauka tsakanin ƙasanmu ta Nijar da Najeriya, kilo fiye da 1000, wanda Nijar da tsawonta tana tare da tsawon Najeriya, arewacin Najeriya duka iyaka take da Nijar. Mutanenmu suna ma'amala yau da gobe ta harkokin arziki na kasuwanci, ma'amala iri-iri. To kaga wannan yanzu da aka ɗauke, za a koma a ci gaba da irin wannan ma'amaloli. 'Yan Nijar su ci riba, kuma 'yan Najeriya su ma su amfana kamar yadda an kasa ba. Haka kuma da ƙasar Benin, ita kan kanta wannan hulɗa ta samu matsala. Saboda gaskiya kowa ya san cewa arewacin Benin da kudancin Nijar, mutanen wajen Gaya, mutanen Doso, kai mutanen Yamai, duk amfani da dama shina hitowa daga bisa harkar Benin, daga wajen Kwatano. To wannan abubuwan na kasuwanci lalle idan aka koma, to mutane za su jin sauƙi ga tsadar rayuwa, saboda abubuwan kamar cimaka da wasu al'amurka duka da muke yi na harkokin mu na yau da gobe za su karuwa. Idan suka yi yawa, farashi zai rage. Idan farashi ya rage, kowa zai ji daɗin rayuwa yadda ya kamata. Na biyu, ma'amala ta zumunci wadda adda kwai, wadda hadda ana rena ta, amma ai abu ne mai mahimmanci. Zumunci ne wanda ana wani armamaki, saboda kar amince duka tsakaninmu da Najeriya, tsakaninmu da Benin, duk dangi ne adda kwai. Akwai mutane waɗanda iyalansu rabi suna Nijar, rabi na Najeriya.
To da mu'amala tana ragewa saboda an rufe iyaka, amma yanzu buɗe iyakar da an kai zai sa lalle mutane su samu hanyar zawa su sake yin mu'amala yau da gobe yadda suka saba, su sake yin ta tare. Sannan abu na uku shine cewa wannan al'amari na kamar harkar tsaro da addakwai yana kawo matsala babba, saboda kama akwai ƙiyayya za a ce ta hito ƙiri-ƙiri tsakanin ƙasashenmu da sauran ƙasashe waɗanga. Shi kuma ga wannan ta'addanci da ya kamata a ce an gama ƙarfi gaba ɗaya tare an yaƙe shi, sai zamanto cewa idan babu an rufe iyaka, boda tana rufe, babu zancen a shirya a ce a tai tare a yi yaƙin wannan kama ta'addanci da ke damuwa ya haddabe ƙasashenmu. To yanzu wannan al'amari da an ce an janye lalle yana da babban tasiri saboda zai gyara komi da komi.
Doktor, a baya dai ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ta gindaya wasu sharuɗa kafin ta cirewa jamhuriyar Nijar takunkumi. Ciki akwai maganar sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed, wanda ke hannun sojojin da suka gudanar da juyin mulki. Shin me kake gani yasa ƙungiyar ta ECOWAS ta dawo daga rakiyar wannan buƙatar?
Abin da yasa suka janye wannan zance shine cewa sun san da bai yiwuwa. Ai ko can dama da suke gayin shi gayi ne ake, an san da bai yiwuwa, abu ne wanda bai yiwuwa a gayi na kawai a kwatanta muku da ba mu yarda.
Yanzu ina makomar shi tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum?
Shi yanzu mu abin da muke fata cewa yana da ƙoshin lahiya, shi muke fata. Ma'amala da shi da iyalan shi, alhamdulillahi. A ce a yi haƙuri, haka nan ne an ka saba yin juyin mulki. Duk an ka yi shi sai mutum ya yi haƙuri ɗan watanni ko 'yan shekaru a samu a hidda ka, komi wuta ya kwanta kwanta, babu zancen mai da ka bisa karagamar mulki bisa wasu su ce su wani abu. Lokacin nan ne wannan ake iya samun yarda bisa ga wannan.
Mai yiwuwa a saki shi tsohon shugaban ƙasar?
Yana yiwuwa idan zancen a kawo ma Nijar farmaki babu shi kwata-kwata.
Har yanzu akwai wata sauran barazana ne watakila kake
Akwai sauran barazana tunda har yau kama abubuwa ba su buɗe ba ƙiri-ƙiri. Ai ba duka ƙasashen ba suka buɗe iyakokin nasu ba fata ɗai.
Watakila janye wannan takunkumin zai sa jamhuriyar Nijar tare da ƙawayenta na ƙungiyar AES su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS.
Da waya gaskiya, abu ne mai waya haka dai da waya, sai dai in an ƙara zauwa an canza miyau, an ƙara jan hankalin juna, a yi gwa da gwa, ƙiri da ƙiri, ido da ido, a ƙara tsaye da zance yadda ya kamata. Amma ga halin yanzu da wuya a ce an dawo, don haka sai an ƙara zamnawa an canza miyau a san ina ne za a.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.